Madalla, barkanmu da dawowa. Kashi na farko mun tattauna dangane da abin da ya shafi Rarara da kuma Pantami, kuma mun ji irin bayanan da Malam Yusuf Albani ya ba da daidai gwargwadon fahimtarsa. Bari mu tafi ga batu na gaba wanda yake shi ma in ka shiga social media yanzu za ka ga gwarazan social media suna ta maganganu a kai, abin da ya shafi ziyarar mabiya shugabannin addinin Almasihu zuwa fadan shugaban ƙasa, wanda yake kuma wannan ba shine na farko ba a Najeriya, an sha ganin haka. To amma wannan ya ɗauki hankalin mutane da makamantansu. Me za ka ce dangane da wannan?
To, mun ji dai raɗe-raɗin kuma mun gani a abubuwa na zamani cewar hanyoyin sadarwar zamani cewar wasu shugabannin mabiya addinin Almasihu sun je sun ba shugaban ƙasa shawara akan sun kai wasu koke da shawarwari akan wasu abubuwa muhimmai dai daga ciki cewar maganan tsaro da maganan kuma mutane na cikin wani hali, ana cikin ƙuncin rayuwa, da kuma ita INEC a batta ta zama ta ci gashin kanta, kada gwamnati ta sa siyasa ta sa hannunta a cikin abubuwan zaɓe. Waɗansu su ne majors a cikin abubuwan da Suka je suka tattauna.
suka tattauna.
To, ka san dole ne tun da shawarwari suka kai, dole ya karɓi su abin nan da darajawa, kuma ya karɓi maganganan su, shi kuma zai yi nazarin me ya kamata ya yi. Amma maganar cewar shugaban ƙasa ya sauka daga kujerar shi, wannan ma
Ba ma ya sauka ba ne, misali kada ya takara.
Ai shi ne ma'anan saukan.
A sauka fa daban.
A'a, ba wannan kai da yake ba.
To.
Nan gaba kada ya yi.
Amma akramakallah, ban tarbi numfashinka ba. Duk da abubuwan da suka je suka gabatar a fadan shugaban ƙasa, abubuwa ne wanda yake zahiri haka ne, bayyane ne, duk wani ɗan Najeriya ya san akwai matsala tsaro, ana cikin wani yanayi, mutane da yawa ba sa iya cin abinci sau uku, wani sau ɗaya suke ci, ba kuɗin da rashin lafiya ya kama mutum zai je asibiti da ainihin makamantansu. To ɗaya ɓangaren sai ga shi mabiya addinin Musulunci, su dai 'yan social media ɗin zaka ji suna cewa to sun yi son barka da abin da shugabannin mabiya addinin Almasihu suka je suka yi. To amma da Allah suna kira ga ɓangarorin musulmai, in za su tafi to su san wasu irin malamai ne za su ɗauka su tafi da shi. Wannan maganganu haka sai ya zama bambara kwai, bai ma wa'insu daɗi ba. Yaya kake kallon wannan?
To, ai ban ma ƙarasa wani abu daga cikin wancan abubuwan da suka zana.
Shi yasa na ba da haƙuri, nace ban tarbi numfashinka ba.
Wannan abubuwan da suka zana, ni dai a gani na a mulkin Tinubu, cewar maganan tsaro ba laifin Tinubu ba ne.
To laifin wane ne?
Yawwa, duka abin da ake ba wa sojoji ko jami'an tsaro, in an ce jami'an tsaro gaba ɗaya, gwamnati tana ba su na kuɗi da makamai. Kwanan nan ma ba a daɗe ba, ba a wuce 'yan watanni ba, Tinubu ya so jet jet, jiragen yaƙi guda 10. Kuma akwai jiragen yaƙi masu saukan angulu na zamani, ba ƙananan kuɗi ba ne, kuma ya siye su a Amerika. To akwai wasu abubuwa da suke faruwa ne. Ka san mun yi maganar Sanata Ɗan Sadau kwanaki da muka ba da labari cewar a cikin harkar tsaron nan an samu masu unguwanni sun kai wajen 50. An samu sarakuna a ciki, an samu iyayen ƙasa a ciki, an samu ɓata garin sojoji da 'yan da civil defense.
Ko ɗazu-ɗazun nan ma ga wani ma da yake ta wani Dattijo Fulatani nan da ankwa, kamar yadda muka gani a social media.
To kaga ba zai yiwu a ce mutum yana tarbiyyantar da iyalin shi, wasu kuma a waje suna gurɓatar da su ba. So a gurin magana harkar tsaro, shi shugaban ƙasa ba kaki zai sa ya tafi dajukan yaran malam, ya je Maiduguri, Yobe, abin nan, Niger, Kaduna, Katsina, Zamfara da sauransu ba. Iyaka dai shi shugaba ne, shi zai ba da duk abin da ake da buƙata. A nan ni ina jan hankali su 'yan arewa manya-manya da manyan malamai da manyan da sarakuna manya da shugabannin addinin na Almasihu, su zanna su ga meye mafita a cikin al'amarin.
Dan maganan cewar shugaban ƙasa ana blaming ɗin shi a maganan tsaro, wallahi kuskure ne.
Ina fahimci ka, kamar fa maganan tsaron nan fa laifin su 'yan arewa ne.
Yan laifin su ne, laifin 'yan arewa ne.
To bai kamata ma su fito ma kawai suna zargin shugaban ƙasa ba kenan.
Bai kamata ba. Sannan kuma maganan cewar babu abinci a nan ƙasan kuma ƙarya ne. Cewar babu abinci.
Babu kuɗin sayan abincin ne akwai.
A'a, ai cewa aka yi mutane na cewa ba abinci. Gaskiya Allah ya ce duk ko kana da personal feeling tsakaninka da mutum ba ka san shi, an ce in shi yake da gaskiya, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kai adalci ka ce shine wancan maganan da ke tsakaninku daban ne. Wannan shine mafi kusa ga tsoron Allah. A shugaba Tinubu shi ya ƙoƙari, da masara ta kai 100,000 har ɗari da wani abu. Shi ya yi ƙoƙari aka yi ba diloli kuɗi suka shigo da kayayyaki abinci, ba bat ba wasu haradai da sauransu, aka sauƙaƙa musu wani abu. Shi yasa nan ƙasan ma wanda duk sun ɓoɓɓoye abinci suna zaluntar mutanen da haramun ne mu a musulunci, haramun ne. Kuma muna tuna har addinin Almasihu haramun ne mutum ya je ya ɓoye abinci don ya kuntata ma ɗan uwan shi. Amma mutanen mu nan suka je suka ɓoye abinci. Wannan abin da shugaban ƙasa ya yi shine ya kawo sauƙi har aka samu da shinkafa ya kai wajen buhu 100,000. Gashi nan dai duk yanzu duk ta karyo, duk abubuwa na abinci sun karyo. Babban matsalan dai kawai da muke fuskanta shine babu kuɗi ne muka ce a hannun mutane.
Malam Shi Albani, idan na fahimce ka fa, kusan kana so ka tabbatar mana da cewa matsalan fa Najeriya gaba ɗaya ka ce ko arewa ce.
Arewa ne. Ya arewan nan, wallahi ina gaya maka, kaga ana zagin Yarabawa da Inyamurai, wasu ma wasu wawayen zaka je to a raba ƙasan ma, so what? Kai yanzu aka raba ƙasan, me kake da shi a arewa? Menene kake da shi? Noma kuke, noma yan arewa suke da kiwo da kasuwanci. Kamfanonin arewan nan tun zamanin Obasanjo an sun sama da kamfani manya-manya a arewa sun breakdown, ba sa aiki. Ka gani?
Eh, wannan kuma ai muka kawo kuma zamu inda zamu shiga fannin a bayyanance ko kuma manazarta sun ce da gangan ne aka durƙusar da wannan kamfanin.
To koma da gangan ne aka yi. A to da dan ka zo kana pretending cewar kai da ni fa mai kuɗi ne, amma yanzu mutum bai da kokobo. A shi sai ya zama shirme ai.
Amma waye silan durƙushewansa?
Eh?
A akwai sila.
Ba silan ake magana ba.
To.
Ai yanzu mu muna magana halin da ake ciki ne.
Wato a daina kawo problem, a yi tunanin solution.
Tun da ba mu da wani abu yanzu wanda za mu dogara capital, ba mu da capital na rayuwa a arewa. Babu. To kana cewa in ma an raba ƙasan, so what? To kaga Yarabawan da ake zagi da sunan sun fi 'yan arewa wayewa, sun fi su son 'yan uwansu, sun fi su ci gaba. Inyamurai suna da technology, suna kasuwanci. Yarbawa suna da kasuwanci. Su ne duk wasu manyan lauyoyi, su ne duk wasu abubuwa na harkan a kawo duk su. To saboda haka To ko ba ka so dai, ai gaskiya dole a faɗe ta.
Ba na so in faɗi wata magana. Amma
Saboda ina zuwa lo duk abin da kaga ya generating din, kaga tsaro na ya duka problem din major abin na genesis daga yan arewa ne. Su yan arewan su ne za su zanna su ga meye mafita.
Allah shi kyauta.
Ba zan baka ya ka aura ba kuma sannan ka zo ka ce ni zan maka cefa ne.
Me za ka ce dangane da bayanin da na yi maka magana, wayan suna ganin cewa in ma za a tafi, musulmai su san malaman, irin malaman da za su
To su dai ka san ina so in gaya ma gaskiya. Duk malamin da ya je ya taimaka, mu dama mun ba wa shugaba Tinubu sharaɗi. Daga cikin sharuɗan nan akan maganar cewar ya saki kuɗi a hannun mutane, mutane suna wahala. Abin da za ka yi da 1,000 zai ta zama maka matsala. Kuma mun riga mun faɗa cewar in fa bai gyara wannan abun fa ba sai dai ji labarin ana mulki. Mun riga mun yi wannan magana.
Ya gyaran to?
A'a, yana gyara. Gwamnoni ne yake ba su kuɗi da sanatoci da 'yan majalisu. To ya san yadda za su yi ma, za su je su haɗu ne su sake shawara.
Ya canza method kenan.
Su je su sake shawara su komai ya koma. Mu mun ce idan Tinubu ya saki kuɗi komai ya koma normal. Ce kwana nawa ne, shekara 4 ya ƙarasa mulkin shi, ba matsala bane mu gare mu. Amma a irin wannan tafiyan da muke cikin kunci shine muka ce ba za mu yarda ya sake mulki ba. Kuma in ba su gyara ba, wallahi sai da su gana mulkin, amma ba su za su yi mulkin ba.
Masu kallon mu, bari mu anshi wannan sako, alabashi in muka dawo sai mu daura.
Barkanmu da zuwa shirin Salinga TV Medical Assistant Initiative. Shiri ne da ke haɗa masu taimako da marasa lafiya domin ceto rayuka da ba da fata. Tare za mu iya kawo sauyi.